A Najeriya irin jihar Kano, saboda in muka dubi irin masana'antu daban-daban a Sharaɗa, Bompai da sauran wurare da yake an rufe. In mutum ya tuna 1980, 1981, irin masana'antun da suke aiki a Kano, amma a yau suna rufe. Da a ce wannan masana'antun suna aiki, da a yau za mu sami 'yan daba? Ba za mu sami 'yan daba ba. Rashin sana'a ta ce babban, shi ne babban abin da yake haifar da 'yan daba. Matuƙar matasa suna da sana'a, to aiko an kare rayuwar al'umma. Amma matuƙar aka ce matasa ba sana'a, ai an jefa al'umma cikin talauci. Kuma abin haushi, a garin nan ko a ƙasar nan an sauya mana rayuwa ta hanyoyi daban-daban. Ina ta ba da misali, a da can lokacin da muke noma sosai, muna da noma, yaro zai zo da abokai gida ma a ɗau abinci a dafa wanda zai isa har abokansa. Amma a yau babban matsalar da muke fama da ita ita ce yaro zai shiga gida amma ya tarar mahaifiyarsa ba ta ci abinci ba, balle har shi ya samu abincin da zai ci. To me zai hana ya fita waje ya zamo ɗan daba? Wanda duk ya rasa abinci, ai komai ya abu daga gare shi ta wani wajen a iya cewa yana da hanzari, domin ko ai abinci wajibi ne ga rayuwa. Shi yasa wajibi ne mu dawo mu duba rayuwar al'umma. Na yi farin ciki, mai martaba sarki, Allah ƙara taimaka masa, ba wai kawai ya nuna cewa shi masani ne na economics ba, a'a, ya nuna cewa masani ne ma na halayyar rayuwar al'umma. Wani abu da ke cutar al'ummar shi ne, in muka duba, muka tsaya muka duba tsarin tattalin arziki, muka ƙyale duba halin rayuwar al'umma, sai mu fara wani waje. So da yawa malaman tattalin arziki suna maganar comparative cost ko comparative profit, cewa in ka yi abu a waje kaza, ribar kaza ta fi, ko za ka fi sauƙin samun sa. To amma dan ka samu riba da yawa ko ka same shi ta hanya mai sauƙi, idan rayuwar al'umma ka ta lalace ba, wani alfahari kake da shi a ce yau a garinku ƙarfe 8 ana rufe gidaje, garin da yake an san da ƙarfe 2 na dare sai ka fito ka yawo? Da daga unguwarmu ake turawa a siyo abinci a Fage ƙarfe 2, ƙarfe 3, a je a siyo a dawo lami lafiya. To yanzu fa garin kaka duk muka rasa irin wannan? Shi yasa ba abu mai daɗi irin zaman lafiya. Kuma duk abin da za mu sacrifice ɗinsa a kan zaman lafiya ya samu, riba muka ci. Shi yasa Allah ya taimaki mai girma a gwamna, Allah ya taimaki mai martaba sarki, Allah ya taimaki waɗannan shugabanni. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare wannan jiha ta, ya kare ƙasarmu, ya kare mana addininmu, ya kare mana rawukanmu, ya kare mana mutuncinmu, ya kare mana al'ummarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah, jawabi kenan daga
Babban malami.
Next, Malam Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, a taƙaice saboda yanayin lokaci.
Malam Abdullahi shi ma ya bada shawarwarinsa kan yadda ya kamata abubuwa su kasance a
Girma gwamna, Allah ya kara maka lafiya.
jihar Kano.
Khalifa. Speaker, martaba sarki, Allah ya kara lafiya, sarakunan mu. A ni abu biyu zan faɗa kawai. Na farko, wannan kira da kai, mai martaba a girma gwamnan Kano, wannan kwamiti kamata ya tabbatar da shi duk wata 2 ko 3 a dinga yin wannan zama.
Masu hotunan nan sai su ta sa
Don gaskiya fuskokin da na gani a nan da irin mutanen da ka tara, ka tara Kano da baki ɗaya. Ga sarakunan mu masu daraja, ga malaman mu masu daraja, ga 'yan kasuwa masu daraja, ga ɗan boko mu har sun kai PPPP aka ɗore akan PPP, ga kuma majalisar dokoki. Duk wani mutum da zai faɗa a ji a Kano, ka tara shi a gurin nan. Saboda wannan dama ce kuma baiwa ce Allah ya maka. Ni dai ban taɓa zuwa taro a Kano wanda ya haɗa waɗannan fuskokin gaba ɗaya a lokaci guda, a rana ɗaya, a guri ɗaya, a gaban gwamna. Ka yi maintaining wannan, ka riƙe wannan da kyau, a ɗaukar maka duk lambobin mutanen da suke gurin nan da sunayensu da adireshinsu. Bayan ko an koma gida kuma ka buga masu waya, ka koma gida lafiya. Taro na gaba. Sannan abu na biyu, mai martaba sarki, magana wutar lantarki. Your Excellency, ga sarki ga ka.
Wutar lantarki muke so a Kano. Irin wannan abu da aka yi a wancan jiha, in ka kira masu arziki, mai martaba sarki, duk connection ɗin da yake na duniya za a sama mana wuta a zamanin nan insha Allah. Za a samu wannan taimako. Allah ya baka albarka, ya Kano albarka, zaunar da mu lafiya. Wassalamu alaikum.
To, alhamdulillahi, jawabin Malam Aminu Daurawa, inda shi ma ya ba da shawarwarinsa kan hanyoyin da za a bi domin gyara jihar Kano da kuma lalubo hanyoyin da wannan jiha tamu za a inganta ta.
Jama'a, assalamu alaikum. Mai girma gwamna, mai girma mataimakin gwamna, masu martaba sarakuna, manyan baƙi. Sunana Bala Sani, yau shekara ta 77 a rayuwa, shekara kuma 21 da ritaya. Ni mutumin foreign service. Foreign service yana da fannoni da dama. Akwai diplomatic service, akwai intelligence service, akwai defense service da sauransu. To, ni daga NIA nake, na yi director a nan, kuma na sami mukamin ambassador a Mauritania. Bayan dawowa ta Kano, tun lokacin mai martaba Sarki Ado Bayero ya sa ni kwamiti na Kano Emirate Security. Walin Kano Murabus Alhaji Mahe Bashir shi ne ciyaman. Akwai Bardan Kano Shehu Bayero, akwai Albasu Katiga. Mu muke kula da sha'anin security. Mun yi sa'a ƙwarai, kowane ward da village da district da local government akwai committees. Kowane wuri za a samu mutum mai ilimi ko malamin makaranta, DPO da sauran mutane wanda suna kula da sha'anin security. Kuma muna coordination, a yi coordination da jami'an tsaro wanda mai girma gwamna ya magana a kansu, suna ba da haɗa kai. Don haka mun yi sa'a lokacin sha'anin Boko Haram ɗin da sauransu mun fi ƙarfin shi, ba mu sami wata wahala a kai ba. To, sanda mai martaba Sarki Sunusi ke kan mulki, yake farkon zuwan shi, ya naɗa mu sha'anin security. Kuma na yi murna ƙwarai da gaske. Amma tun daga wannan lokacin, wannan security committee namu ba kasafai nake ganin shi yake aiki ba. Mu mutanen security muna da basics. Akwai abin da muke kira ESSIT, ESSIT. Acronym ne. E ɗin yana nufin espionage, S sabotage, another S subversion, I insurgency, da T terrorism. Mutumin security abubuwan da ke kula da su. Amma yanzu abubuwan sun ƙaru sun wuce haka. Idan na ba da misali, a kowace shekara in za a ɗau jarrabawa ta JAMB, yara wajen miliyan 1.5 suke ɗauka. Miliyan 1.5. Miliyan 1.5 idan sun ɗau JAMB, da kyar ake samun rabin miliyan waɗanda za su sami admission a universities da muke da su, wanda sun wuce 170 a ƙasar nan. To, waɗannan miliyan sun zama rejects. Duk shekara haka za su dinga spilling over. Waɗanda suka je suka shiga makaranta Idan sun yi graduating, a hankali a hankali ba su da aiki, ba su samun aiki. Saboda haka wannan ba ƙaramin magana ce ta security ba. Ga mutane wanda su zo babu aiki, ga kuma mutane wanda an yi rejecting ɗinsu, kuma duka masu ilimi wanda su zo su yi creating problem a cikin society, babu abin da su gani. Na biyu, to, ranka ne, zan rubuta, zan kawo a rubuce, zan kawo, amma magana ta farko da kake zai an ce za a yi abin nan, control, price control. Wannan mai yiwuwa ne ya saba sha'anin ko IMF ne ko hakan ne suke so mu yi abubuwa ba tare da an taɓa market ba. Amma na zauna a Libya, za ka yi daɗe shekara 4. Gaddafi, lokacin Gaddafi yana so ya irin wannan, da ya ga ba zai sami haɗin kan 'yan kasuwa ba, shi ne sai ya cooperative, ya cooperative da kansa.
Muna godiya, Ambassador
A akwai magana da mai girma gwamna.
Saboda lokaci, kamar yadda mai girma gwamna ya ba da umarni.
Magana ita ce, Commissioner of Police, in an kawo magana ko umarni da mai girma gwamna ya bayar, sai ce akwai oda daga above. Lokacin shugaba Umar Yar'adua mun taɓa samun wannan a NIA. Wani ya bar shi DG NIA. Za mu tattauna. Na gode. Abubuwan na da yawa.
To alhamdulillah, saboda yanayi na lokaci, na da nan saurara. Mai girma gwamna ya ba da dama mutum ɗaya rak zai yi magana a madadin 'yan kasuwar jihar Kano, Alhaji Sabiu Bako. Daga shi sai addu'a rufewa. An so a ba kowa dama, amma saboda yanayi na lokaci, lokaci ya ja. Idan Alhaji Sabiu Bako ya yi, za a addu'a rufewa. Sannan an ba da umarni cewa da Allah, ko da an yi sallah an dawo ne, duk wanda yake aiki tare da ya tabbatar ya rubuta sunansa da lambar waya.
To masu bibiyan mu dai a gidan rediyon jihar Kano ta bayan tashoshin mu na AM da FM da kuma kafafen mu na sada zumunta. Wannan dai taro ne da ake gudanarwa daga nan gidan gwamnatin jihar Kano kan yadda za a magance duk wannan wasu matsaloli da suke fuskanta wannan jihar tamu, inda mai girma gwamna jihar Kano ya tara dukkanin masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban, kama daga ɓangaren malamai da 'yan kasuwa da attajirai da sauran masu faɗa a ji a wannan jiha tamu. Yanzu haka Alhaji Sabiu Bako ne ke magana.
Mai martaba sarkinmu, Sarkin Kano, Sarkin Lafiya, mai martaba Sarkin Rano, mai martaba manyan 'yan kasuwa shi nan. Jama'a, assalamu alaikum. Ranka daɗe, muna godiya. Dama a ƙarshe muna da prayer da za mu gabatar cewar mu 'yan kasuwa mu ne target ɗin wannan zanga-zanga. Idan Allah zai sa a yi zanga-zanga nan lafiya a gama lafiya, to alhamdulillah. Amma ko a ina aka yi zanga-zanga, ranka daɗe, sai an yi barna, sai an cutar da 'yan kasuwa, sai an cutar da kasuwannin. Dalilin wannan ne da kai magana kan matasa, ranka daɗe, muna roƙonka da a daɗa ba da wato emphasis a kan matasa, a yi kiransu kan wannan lamari, ba magana ba ce ta a cutar da mu. Kamar yadda mai martaba sarki ya ce, ba abin da ake fuskanta sai dukiyar al'umma. To wannan matasan nan, mai girma gwamna, mun kafa kwamiti, mun yi meeting duk matasan da suke Kano na kowane area. Mun gansu a dunkule, mun gansu daban-daban. Kuma kowace kasuwannin sun yi shiri-shiri na gaske na tsare kanmu.
Kamar kwanda suna an yi shiri, an ɗauki kusan mutum 1000, kuma an fitar da kuɗi miliyoyi masu yawa kusan 100 a kan wannan, a kan kare kan Kwari ta yi, Dawanau sun yi, kowa ya yi, amma muna roƙon mai martaba, mai girma sarki, da ƙara mana tsaro na musamman. Wannan kwamishina na 'yan sanda har yanzu a ƙarƙashin mulkin ka yake, har yanzu a ƙarƙashin umarnin ka yake. Ya kamata a yi kiransa, a yi haƙuri, a yi kiransu, a zauna da su wanda security agent ɗin nan, a ba su umarnin abin da ake so su yi. Don haka ne dole su bi umarninka, kuma wannan kan gaba ne. Mun yi dukkan ƙoƙo da za mu yi da yadda za mu ƙara security, kuma an mana alƙawarin cewa za a ƙara security Kano, amma duk security za a ba mu wanda za ka bayar ya fi kowane muhimmanci. Kanan nan ta haka ce ranka ne. Mun tabbatar daga sirrin da ake samu, Kano ce target ɗin. Abin da ake so a yi wa Kano, domin Inyamurai sun ce ba za su yi ba ranka daɗe. Yarbawa sun ce su ma kar a yi a ƙasarsu. To kamar inda kowace kace ranka daɗe, su waye suka shirya? An shirya ne domin a cutar da Kano, a cutar da al'ummar Kano. Saboda haka ranka daɗe, muna roƙon da a tashi tsaye a wannan dare. Wallahi kullum tun daga safe har yamma meeting muke yi da duk manyan 'yan kasuwar Kano, sun ba mu haɗin kai, mun yi bakin abin da za mu iya yi. An yi addu'o'i, mun meeting da matasa duk kowane gefe, mun meeting da mutane da malamai, mun yi meeting da 'yan tsangaya, dukkan makarantar da take da almajirai mun yi meeting da su, mun ba su addu'o'i, ko mun roƙe su su bari yaran su fito. Saboda haka abin da ya rage mana mu ƙara addu'a wannan rana gobe da za ta zo jibi, Allah ya takaita abin, Allah kuma ya sa mu yi a yi lafiya a gama lafiya. Mu ne maka godiya da wannan taro da ka kawo. Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya ƙara maka jagoranci, Allah ya sa ya lafiya gama lafiya. Mai martaba sarki, mun gode da wa'adi da aka yi mana. Allah ya ƙara maka lafiya, ya je maka dukkan fitina da hasada mahasada. Muna godiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Jawabin Alhaji Sabiu Bako kenan, inda shi ma ya faɗi irin shawarwarinsa da hanyoyin da yake ganin za a bi domin cimma nasara da kuma tabbatar da tsaro da gyaran tarbiyya a jihar Kano.
Mai girma mataimakin gwamna, mai girma sarkin Kano da sauran dukkan manyan baƙi, a afuwa saboda lokaci ba zan iya kiran sunan kowa ba, amma duka ina gaishe ku da girmamawa. Da farko zan ce Allah ya wa gwamna albarka. Duk abin da ya faɗa ya yi magana ne, ni a gani na kamar a matsayina na ma uwa ba uwa ba. Dan duk abin da ya faɗa wallahi shi abin da yake magana muke tattauna abin da ya dame mu akan matsalar al'ummar mu. To abin da zan ƙara kawai, mai martaba sarki ya yi magana economy, ya yi magana mutanen ƙauye, to environment shi ne kaɗai nake ganin zan iya yin magana a kai, wanda yake ƙazanta gaskiya ta yi yawa a Kano. Kuma akwai hanyoyi da za mu iya amfani da wannan sharar ta zama mana amfani, mu samu wutar lantarki da ita. Shi ne abin da zan faɗa. Allah saka da alheri, za mu rubuto a rubuce kuma a tuna da mata. Gaskiya yanzu a kalli waɗannan mata uku ne kaɗai, kuma muna da abin da za mu bayar da gudunmawa. Ya kamata a tuna da mu, a sa mu, kuma mu ne ginshiƙin al'umma gaba ɗaya a ko'ina ne. Allah ya saka da alheri. Thank you.
To alhamdulillahi, wata baiwar Allah kenan wadda ita ma ta ba da shawararta a wannan ɗakin taro ga mai girma gwamnan jihar Kano da kuma hanyoyin da take ganin za a bi, inda ta faɗi cewa ita akan abin da shafi harkar muhalli, musamman yawaitar shara a wannan jiha, shine take ganin cewa sharar nan za a iya sarrafa ta ta hanyar da zai zama an amfane ta, amma an bar ta ta addabi al'umma.
Alhamdulillah, da izinin Sheikh
Muhammad Musa Alƙasimi kenan inda yake gabatar da addu'ar rufe wannan taro.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
اللهم يا لطيف بخلقه، يا عليم بخلقه، يا خبير بخلقه، الطف يا لطيف يا عليم يا خبير. الله أكبر ما أخاف أحضر، يا عظيم الألطاف نجنا مما نخاف. اللهم أصلح الإمام والأمة والراعي والرعية، وألف بين قلوبهم وخيراتهم وشر بعضهم عن بعض. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Jama'a, kafin a tashi, gwamna ya sake ba da umarni guda ɗaya.
Wannan gaba aka kawo ƙarshen wannan taro kuma
Akwai Alhaji Ado Ado Alhaji minti ɗaya rak.
Aka rufe wannan taro da mai girma gwamnan jihar Kano ya yi da masu ruwa da tsaki daga ɓangarori daban-daban. Assalamu alaikum. A madadin waɗanda ke sauraron mu da kuma waɗanda ke biye da mu a kafafen mu na sada zumunta, Ibrahim Ma'azam Sani Ɗan Kaka da na gabatar da wannan shiri daga fadar gwamnatin jihar Kano, nake mana fatan sai mun kasance a wani lokaci. Bisalam.